Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da kasancewa a wannan channel mai albarka na Arewa Teach. A yau insha Allahu za mu yi bayani game da yadda ake ɓoye hoto ko bidiyo ko wani rubutu a Facebook account. Sau tari za ka samu wani yana da kamar wani hoto da ya ɗauka da budurwarsa ko matarsa ko wasu 'yan uwansa haka. So yana so ya kasance kamar ya ɓoye shi, wanda wasu ba za su samu daman ganin hoton ba. Wato ya kasance kamar ka ɓoye shi a mazanin cewa iya kai kaɗai ne ya kamata ka gan shi. To yau za mu yi bayani, za kuma mu koyar yadda za ka yi wannan aiki, wato yadda za ka ɓoye wannan hoto ko kuma yadda za ka hana wasu su ga wannan hoto ko bidiyo naka. Da farko ya kasance kana da account da Facebook. In ya kasance kana da account na Facebook, sai ka buɗe Facebook ɗin naka kamar yadda yake a nan wajen. Idan Facebook ɗin naka ya buɗe, daga nan wajen akwai wajen da za ka yi posting ko ka yi rubutu ko wani makamancin haka, sai ka taɓa wajen kamar yadda na taɓa hakan nan. Idan ya kasance ka taɓa, daga nan akwai inda aka rubuta hoto nan kenan slash video, sai ka taɓa shi kamar yadda na taɓa shi. So a nan wajen zai baka damar da za ka ɗau hoto ko bidiyo da za ka yi posting ɗinsa a Facebook account ɗinka kenan. Yanzu bari mu gwada ɗaukan na bidiyo ga ko kuma bari mu gwada ɗaukan na hoto domin gabatar da shirin. Bari mu yi selecting na wannan hoton. In ka taɓa hoton, sai ka taɓa next kamar yadda za ka yi uploading ɗin shi dai kamar yadda ake yau da kullum. Bayan ka gama selecting na hoto, so daga saman nan akwai inda aka rubuta public nan kenan, sai ka taɓa shi. Wanda in ka taɓa shi zai buɗe kamar yadda ya buɗe a nan wajen. Daga farkon nan a rubuta public, sai nan friends, sai nan kuma friends except, wato wanda ka zaɓa kenan. Sai ka taɓa wannan see more ɗin. In ka taɓa see more, shine zai ƙara nuno ma sauran abubuwan da suke a ƙasa, wanda akwai specific friends, akwai only me. So daga nan sai ka taɓa only me ɗin. Wanda in ka taɓa only me, shine yake nuna cewa to wannan posting ɗin da za ka yi ba shi da alaƙa ko kuma bai shafi kowa ba, iya kai kaɗai ne, ko kuma ka bar shi a mazaunin kai karan kanka, ko kuma ya zama cewa ka ɓoye shi kenan. In ka taɓa wannan only me ɗin, to daga nan sai ka taɓa posting. Wanda in ka taɓa posting, shine zai yi posting kamar yadda ya yi a nan wajen kenan. Sau tari in dai ka yi wani abun, babu wani wanda zai ga wannan posting ɗin naka, balle comment ko ya share ko ya like ko wani abu makamancin haka. Daga saman nan in ka lura, za ga akwai alaman ɗan makuli ko kwaɗo, wanda shine yake nuna cewan wannan posting ɗin da kai iya kai kaɗai kake da ikon ganinsa ko wani abu makamancin haka. So akwai wani abu da ya kamata mu wayar da kai a kai, shine idan ya kasance cewan ka yi wannan abu, wato ka ɓoye hoto ko bidiyo a Facebook, idan ka zo za ka yi wani posting ɗin, kamar misali yanzu haka zan yi posting na rubutu ko wani abu makamancin haka. Idan na gama rubutu ko wani abu makamancin haka, ko na bari na yi attaching da hoto, kamar misali na sa wannan hoton, to bari ya samu da bara ko da ka yi posting ɗin shi, wani bari ya samu daman ganin sa ba, har sai ka zo nan wajen inda ka zaɓi only me ɗin nan, ka zaɓi public ko friends ko wasu abokai wanda za ka zaɓa su ga wannan posting ɗin naka. To a ƙa'idan da ya kamata ya ka bar shi a public, domin shi ne asalin yadda yake da, wanda shi ne abokananka da kuma wasu abokanan abokananka wanda ka yi targeting ɗinsu a cikin gabatar da post ɗin su ma za su gani. Wannan in baka canza wannan ba, duk posting ɗin da za ka yi ba wanda zai samu damar da zai ga wannan posting ɗin. To ta haka ne za ka samu damar da za ka ɓoye hoto ko bidiyo ko rubutu naka. Wannan zai taimaka ma wajen ajiye ko adana wasu bayanai naka ko wasu posting ko wani bidiyo naka wanda kake so ka ajiye kuma baka da email ko kuma baka da memory a wayanka. So in kai amfani da wannan, insha Allahu za ka ajiye abinka kuma zai zama cewa yana da tsaro fiye da memory wayarka ko kuma wayanka. Saboda in dai ba wai ka manta password ko email a number shiga account ɗinka na Facebook ba, zai yi wahala ka rasa wannan document ɗin da ka ajiye.
Idan ya kasance kana so ka goge wato posting ɗin da kai ko hoton da ka ɗaura ko bidiyon da ka ɗaura, to kamar yadda ake goge posting da haka za ka goge wannan, wato sai ka taɓa alamar nan wajen. In ka taɓa shi, in ya buɗe ma a nan wajen akwai editing da kuma delete da view album da change audience da wasu abubuwa makamancin haka. Sai ka taɓa wannan delete. In ka taɓa shi, shine yake nuna cewa kana so ka goge shi, kamar yadda yake a nan wajen na goge posting ɗin kenan. To ta haka ne za ka goge shi. Sannan misali akwai wasu posting da kai wanda kake so ka canza audience ɗin nasu, kamar misali na yi posting kamar wannan kenan, ina so in mai da shi iya ni kaɗai ne zan gani ko wani abu makamancin haka. To daga nan wajen inda aka sa change audience nan sai ka taɓa shi. Dan ka taɓa shi shine zai nuna ma nan wajen, sai ka taɓa select more ko kuma see more. In ka taɓa see more shine zai nuna ma wannan abun, sai ka zaɓi jadawalin wanda kake so su gani, ko kuma in so ma kake kulle shi sai ka zaɓa wannan kenan. To a nan za mu dakata. A ci gaba da kasancewa da Arewa Teach a kowane lokaci. Kada a manta a yi subscribe na channel ɗinmu, a kuma yi like da comment, domin shi comment ɗin shi yake nuna cewa ana fahimtar inda post ɗin, inda muka sa gaba a bidiyon da muka fitar ko kuma tutorial ɗin da muke yi. Like kuma shine zai ba mu ƙwarin gwiwa wajen gabatar da shirye-shirye. Sannan kada a manta a yi share wa sauran 'yan uwa domin fahimtar da su ko kuma nuna musu cewa za ka iya ɓoye hoto ko wani abu makamancin haka a Facebook account ɗinka, wato yaɗa ilimi kenan. A ci gaba da kasancewa da Arewa Teach domin samun tutorial masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa a kowane lokaci.